ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, muna cikin littafin Mufsidatul Qulubi, sannan muna cikin mufsidi ne biyu, shine at-tarafu, more jin daɗi, tsallake iyaka daga da jin daɗin ni'imar da Allah ya ma. Wannan shi ake kira at-tarafu. Sannan ina jin muna cikin la tafarhu ko ayyuhal mutrifuna ko na nawa za mu tashi? Na uku ko haka ne? Na uku, hadhan na'imu ko? Wato muna cikin la tafarhu ayyuhal mutrifuna ne, wato nasiha da yake wa masu more jin daɗin, yake cewa ku daina farin ciki da wannan ni'imar da Allah ya baku, kuka kuma sakan mata ragama, ba ku tsakaita ba, ba ku tsaka, ba ku tsaya tsakiya ba, kuka tsallake iyaka, to takan iya zamo masifa da bala'i a tattare da ku. Shine ya kawo mana na farko cewa ita kanta ni'imar da Allah ya baku ko ya ba mu, to fa jarrabawa ce. Idan mutum ya yi nazarin haka, ya kawo bayani akan haka. Na biyu ya nuna mana shine ni'imomin ita kanta duniya, to fa in ba a yi wasa ba sababi ne na mutum ya rasa ni'imomin lahira. Shi ma dai mana bayani akai. To yanzu zai tashi abu na uku. To in ya fahimci hakan, me zai sa ya rinka farin ciki? Shi yasa ya ce la tafrahu ayyuhal mutrifuna. Idan mutum Allah ya bashi ni'ima, ya bashi wadatar da zai mutsuka ya ji daɗi, yayi tunani ya gano cewa wannan ni'ima da Allah ya mafa jarrabawa ce fa, jarraba ka fa yi, ya gano cewa wannan ni'imar fa mai yiwa ta zama sababi ce ta asarar ni'imomin lahira. Dan Allah zai farin ciki kuwa? Zai yi farin ciki kuwa? Inda waɗanda suka fahimta din ba sa farin ciki, takatsantsan suke yi kuma ba sa yadda su mutsaka din. To shine malamin bayanin da yake tai mana kenan. Zamu shiga bayani na uku da yake mana akan cewa bai kamata ba ya ku wanda Allah ya ba wa ni'ima ko kuma sakan mata rage ragama, kuna mutsukawa kuna fantamawa, ku daina farin ciki. Saboda me? Saboda hazan na'imu shine abu na uku. Wannan ni'ima din da Allah ya yi maka arzikinta, mimma yus'alu anhu al-abdu, tana daga cikin nemomin da za a yi ma tambaya akan ta yawmal qiyamati, ranar kiyama. To dan Allah mai na farin ciki da kama a ce an sha ne, na mutsuka na fanta ma, amma na je lahira na sha, haka shine sai a ce ba za a yi ta farin ciki da ita, amma abin da za ta tsaye ka a ringa ma tambaya. Bari mu ji. Akhbara ta'ala, Ubangiji ya ba da labari fi kitabihil karimi, a cikin littafin sa mai girma, anna hadha an-na'ima, cewa wannan ni'ima allazi ya'ishu fihi al-abdu, da bawa yake rayuwa a cikin ta, fi dunya, a duniya, sayus'alu anhu yawm al-qiyama, za a tambaye shi akan ta ranar alkiyama. Allah ne ba mu labari. Duk ni'imar da Allah ya ma, sai Allah ya tambaye ka akan ta ranar alkiyama. Wata irin tambaya za a yi ma? Hala adda shukurahu amla, shin ka ba da godiya, ka gode wa wannan ni'imar ko baka gode wa Allah akan wannan ni'imar ba? Sai yasa Ubangiji yake cewa wa qalilun min ibadiyash shakuru, ya ce kuma kadan ne. Dan kalmar shukuru ita ce da a aikace ake gode wa Allah, shine kalmar shukuru. Wannan ni'ima da Allah ya baka, ka gode mar akan wannan ni'ima da ya ma ko baka gode mar ba? To fa tambayoyin da za ta tsaye ka ringa yi kenan. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce summa latusalunna yawma izin anin na'imi. Lallai ne kaje hadda shaddada karfafawa, hadda rantsuwa, sai da aka buƙatar da Allah ya rantse. Irin wannan jawabi ana yin sa ne ga waɗanda suke inkari, kamar yadda yake a ka'ida ilimin balaga. Dan me za a buƙatar da Allah ya rantse? To lallai a mu masu mu'mine ba mu imani da Allah ba ne, mun yi imani da Allah, amma akwai wanda ba su imani da Allah ba ne, akwai wanda suke jayayya, akwai wanda suke kokonto. Sai isa ake bukatarwa ka jance la tusalunna, la tusalunna. Wannan lamul qasam din da wannan nunut tawkidi din hidabun ne lil munkari, zance ne, an gane, magana ce ga wanda yake inkari, amma ba ga wanda bai inkari ba.
An gane, an saukar da mu ne cewa daidai muke da kamar inkari muke, kamar ba za yi wannan tambayar ba, kamar mutum ya sha, kamar ya ci ta more. Lallai ne duk ni'imar da Allah ya ma a gidan duniya, inji Ubangiji ya ce wallahi sai an tambaye ka ranar alkiyama, sai an tambaye ka yaya kai da ni'imar. An gane, da na baka ita ka aiwatar da ita irin inda nace ka aiwatar da ita, ko ba haka kai ba? An gane da kyau, shine ka ba da godiyarta ko baka ba da godiyarta ba. Wa qala mujahidun fil aya. Mujahid ina ɗaya daga cikin manya-manyan malaman tafsiri da suka rawaito tafsiri daga ainihin wato babban malamin su Ibn Abbas, yake faɗi a wannan aya, ai summa latus'alunna an kulli lazzatin, a kowane jin daɗi min lazzati duniya, daga jin daɗin duniya, wallahi sai an tambaye ku akai. Kulli lazza, dan Allah ku ji ba jama'a, duk wani jin daɗi, an gane, Allah zati duniya, daga jin daɗin duniya sai an tambaye ka. An gane, da Allah ya jadda kai daɗin wannan, ka gode masa ko baka gode masa ba? Godiyar kuma wace iri kai? Ko a'a kawai da Allah ya baka ya kace bari amfani da shi ta hanyar sabansa, ta hanyar morewa, ta hanyar mutsukawa. Duk ga bayan Allah nan suna fama da kunci da talauci, amma ka yi ka ba su, kai ko ka zauna kana ta almubazziranci wajen amfani da wannan ni'imar. Wa qala Sa'id bin Jubair, Sa'id bin Jubair ya ce shi ma yana ɗaya daga cikin manya-manyan ɗaliban Ibn Abbas dai, malaman tafsiri ne. Yace hatta an shurbata asalin, kai har zuma da kasha, har sukari da ka zuba, an gane, a cikin shayin ka kasha, balantana shayi mai kauri, ga sukari, ga madara, ga bombita, ga milo, haka za a ainihin kwaba ko kai kauri, haka za a kwankwale a sha, sannan a tahi kuma a ci gaba da saban Allah. Sai an tambaye ka an shurbata asalin, zuma wannan da Allah ya ma arzikin ta kasha, aya ba ce mai gardi mai daɗi, sai an tambaye ka akan wannan ni'imar. Balantana kuma shauran ni'imomi mala. Wa qala la Hasan al-Basri, Hasan al-Basri ya ce shi ma yana daga cikin manyan manyan tabi'ai, minan na'imi, kai yana daga cikin ni'imar da za a yi ma tambaya akan ta, wai ana wayan ma da kai ne, ana kare ma bayani dan wani irin ka hango irin dirka dirkan ni'imomi. A'a, ala gada'u wala sha'u, wannan breakfast da zaka yi da sassafen nan yanzu dan ka koma gida, arzikin da Allah zai ma da abin da zaka karya, wala asha'i, da irin abin da zaka ci tuwon dare da daddare kafin ka kwanta bacci, dan wani so biyu yake ci, sai sa aka ambaci kuɗin nan guda biyan, ala gada'u abincin safe, wala asha'u, wannan za ga kowa sai kaga ya dan samu ko ya dan taba. Wannan ni'imar da wahala ga dan adam bai same ta ba, da safa ce ba dan samu abin da za ka karya ba, in yau ba karya ba, jibo ba karya ban Allah da gata citta zaka karya, sai kai kwana 30 ma kana samu kana karyawa, kwana ɗaya ne ba karya ba, amma ka barin ƙoƙarin kwakwarmato, an gane, ka rinka kwarmato, yau ban ci ba, yau kaza, yau kaza, yau kaza. Wannan ni'imar ni'ima ce kankanuwa da kowa yana samun wannan ni'imar. To kar ka ɗauka sai dirka dirka ma za a yi matan ba, sai sa ake jan hankalinka hatta ni'imar dan abincin da zaka ci da sassafe, wanda yanzu duk za mu je mu ci, ana ganewa, wallahi sai an tambaye ka akan ta. Kokarinka ne baka ita, arziki ne na Allah da ka ci din, yaya kai kai yadda aka ce, ko ka tsallake iyaka, ka bar makotanka suna nan suna fama da yunwa, kai ko ka zo ka yi haɗaka, ka yi ainihin bujimin kari, ko yadda wani bujimin kari, Alhaji Adamu, haka ne ana cewa yadda wani bujimin kari shi ne karin da aka yi sai aka yi azara ba a karya ba, sai aka yi azahar ba a nema abinci ba. Nan ce malam me bujimin kari? Sai a irin bujimin karin nan ne wanda sai aka yi azahar, shi yasa za ga duk inda tara ta yi mun fara jin yunwa mu, ashe ba mu yi bujimin kari ba. Ana ganewa? To duk irin waɗannan ha ƙanana ƙananan karin ma da aka yi malam ba bujimin kari ba, wallahi sai Allah ya ma tambaya akai akan wannan ni'imar, ballantana wanda ya bujimin kari. Wa qala Abu Qilaba, yana ɗaya daga cikin manyan manyan tabi'ai, shi ma da ya karatu a wajen sahabban Annabi, Abu Qilaba yake cewa minan na'imi, kai yana daga cikin ni'imar da za a yi mana tambaya da Allah yake cewa la summa la tus'alunna yawma idhin anin na'imi akalul asali, shan zuma malam, wasamani da mai wannan yanzu shinkafa da mai da kadan zuba ka ci ma, bil khubzin naqi, a samu gurasa niƙaƙƙiya da aka niƙe ta, irin gurasar da muke ci, don irin wannan gurasar mutanen da ba sa cinta, don yanzu gurasar da muke ci ta fulawa ce, inji ne ya murkaɗe ta, su ko da hannu suke markaɗewa, jajjage ake mata. Ina fata an gane, ba yadda za a yi jajjagen ɗan adam, daka na ɗan adam ya yi daidai da dakan inji, duk inda ta kai da laushi. To irin wannan gurasar niƙaƙƙiya da ka ringa ɗan tsoma ta da zuma kana ci, kana ɗan tsoma ta da mai kana ci, wani shine karin safan wani, an gane, arziki ne mai kyau. To wannan ni'imar sai an tambaye kai ta ranar alkiyama. Abinda Abu Kilaba ya fassara kenan. Wa qala la Hasan wa Qatada, Hasan da Qatada Suna cikin duk manya-manyan tabi'ai ne. Ya ƙulani, suna cewa salasun la yas'alu anhum Ibnu Adam yawm al-qiyama, ba za a tambayi dan adam akan su ba. Wama khalahunna fihi, an gane, abin da yake ba waɗannan ba, al-mas'alatu wal hisabu illa ma sha Allah. Waɗannan kuma sai an yi tambaya, sai kuma an yi hisabi. Amma abu uku ba za a yi tambaya akai ba: kiswatin yuwari biha sau'ata, tufafin da za ka rufe al'aurarka, ba za a yi ma tambaya kan wannan ba, tufafin da kasa. Wa kasaratun, da gurasa, ya shiddu biha sulba, da ya tsayi da bayansa, ɗan gurasar da za ka ji ta tsayin ma da baya don ka ji daɗin ibada, ka iya ruku'u, ka iya miƙewa, ka bautawa Allah, ba za a yi ma tambaya a kai ba. Wa baitun ya zullu, da gidan da zai ainihin inuwance ka daga saukar ruwa, daga saukar rana, daga saukar sanyi, wannan ba za a yi ma tambaya akai ba. Amma duk wani waɗannan sai an ma tambaya akan nemomin da Allah ya ma. Wannan nemar za a kawo da fuska. Na fata an gane, kaga sun fassarar da suka yi kenan. An gane, waɗannan ni'imomin sun zama ni'ima ce ta dole a tufafin da zaka sa ka rufe al'aurarka, an gane, gurasar da zaka ɗanci, an gane, bayan ka yi ɗan ainihin ƙarfi da za ka ji daɗin bautar Allah, gidan da za ka zauna, inda zai ɗan ainihin wato ɗakin da za ka zauna ya rufe ma, ya rufe ka, ya tsare ka daga ruwa, daga sanyi, daga zafi, wannan ba za a ma tambaya ba. Amma wa ma khalahunna, waɗanda ba waɗannan ba, an gane, almas'alatu wal hisabu, sai an ma mas'ala, sai an ma tambaya, sai an ma hisabi akai. Wato irin ɗirka ɗirkan nemomin kenan. Na fata an gane. Da wanda zai gane mace wacce wato Allah madaukin sarki ya kaddara wa kowa dole za a bashi ita. Dan Allah ana ganewa daidai gurgudo zaka samu inda dai zaka dan rufe ka sa tufafi ko da ƙwaya dai ne ko da kai a duniya. Na fata an gane ko dan abincin da zaka ci ko yaya zaka samu, inda zaka dan zauna ka kwakwafa ka dan kwanta zaka samu. Wa ilaika hadhihi alqissata, malai ce bari baka labarin wannan kissa. Ana azami salasati rijalin, daga manyan manyan mutane fi daulatul islamiyya al'ula, wanda suka rayu a daular musulunci ta farko, manya-manyan mutane masu kima masu daraja wanda bai kamar su ba a duniya. Na farko labarin da zan baka na ar-rasul, annabin Allah, duk duniya bai kamar sa ba. Wa Abubakarin, da sayyidina Abubakar bai kamar sa ba bayan annabawa. Wa Umaru, da sayyidina Umaru bai kamar sa ba bayan annabawa. Annabi ya ce waɗannan mutane duk duniya bayan annabawa ba wanda ya fi su daraja da ɗaukaka. Bari in baka labarinsu. Ana bi Hurairata, an karɓo daga Abi Huraira radiyallahu anhu qala, ya ce kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama zata yawmin, annabi ya fito wata rana, fa idza huwa bi Abi Bakr wa Umar, kawai sai ka cibus, yana fitowa kawai ka cibus da sayyidina Abubakar, sai ka cibus da sayyidina Umaru, eh gansu su ma sun fito. Faƙala, sai annabi ya ce ma kharaja kuma min biyutikuma hadhihi sa'ata, kuma da tsakar rana ne, da tsakar rana ne. Sai annabi ya ce me ya fito da ku daga gidajenku a irin wannan lokaci, a irin wannan lokaci mai tsananin zafi, me ya fito da ku kuwa? Qala, sai suka ce alju'u ya Rasulullah, ya Rasulullah, yunwa ce ta fito da mu. Yunwa mala, an rasa abin da za a ci, in an dan samu an kai wa iyalan sun dan ci, to kai kuma ya ka hakura. Haka suke fa. Yanzu nawa ne suka kai wa iyalansu su ba su ci ba, haka suke kwana da yunwa. Ka lura inda al'umma suke kanjamewa, suke tsomarewa a yanzu, ka kalli inda jama'a suke fama da warsa, duk yunwa ce mala, kuma irin ta dare an gane take sabbaba wa mutum masifa da bala'i, duk ana fama da ita yanzu mala. Fa irin ta ce ta sa ba yadda za su suka fito ko Allah saboda me alharakatu barakatu, dan motsi yana samun albarka, barin hoto ko Allah zai ga mana gam daga tar da abinci a waje. Jama'a kuna ji da kyau? Kala, sai annabi ya ce wa ana wallazi nafsi biyadihi hasbunallah, ya ce ni ma haka na rantse da Ubangiji na, na rantse da Ubangiji na, la akhrajani allazi akhrajakuma qumu, ya ce wallahi ni ma abin da ya fito da ku shi fito da ni. Malam ba su kai annabi daraja ba su ai ko? Eh, ba su kai annabi daraja ba, amma kaga abin da ya fito da su annabi ya ce ni ma abin da ya fito da ni kenan, yanzu na fito dan zazzagaye gari ko Allah zai bani. Yunwa ce ni ma ta fito da ni, annabin Allah, annabin Allah, yunwa ce ta fito da ni, amma qumu, na ganin ku tashi ku zo mu dan zagaya. Faqamu ma'ahu, sai suka tashi suka bi bayan annabi.
Fata rajulan min al-ansari, sai annabi ya je gidan wani mutum daga cikin mutanen Madina. Fandalaqa faja'ahum bi izgin fihi, yana ganin su mun nan bawan Allah ya danna a guje ya tafi gonarsa, ya zo musu bi izqin da nonon dabino, irin wannan zabgar ta dabino, an gane nonon nan na dabino shine ake ce mai izqu. Fihi busrun wa tamrun wa rutubun, a cikin wannan ainihin izq da ya zo muku da ya zo musu da shi nonon nan akwai dabino nau'i nau'i, akwai bushashe, akwai danye, an gane ko, akwai wanda ya fara bura, mana ya fara nuna, shi ake cewa busuru, wanda ya fara nuna, an gane. Tamru bushashe, rudabu danye, danye wanda ya nuna. Wannan hikimar hakan, duk wanda yake da muradi ya ci wanda yake so ya ci. Faƙala ya ce da su, kulu min hadhihi, ku ci daga wannan. Dan Allah malam ko in gano hikima. Hikimar malam baki yayi, kafin aje a soya abinci, kafin aje a soya rago, malam an kawo musu abin da za su fara toshe yunwa. An gane? Bakonka ne ya zo ma malam, daga zuwa ma yake ne ka tafi aje ayyo ce fa ne a siyo kaji, ai menene, ai menene, malam sai ya kai lasar ba gama waɗannan abubuwan ba, yunwa tun ta cinye shi. Sai aje a lallalubo abu na gaggawa da za a ɗan kawo mara ya fara ɗan ci. Kamar yadda bawan Allah nan dabino ya je nan da nan, an gane, ya kawo musu daga cikin gonarsa, ya zabgo ya ajiye musu, ya ce bismillah ku fara ci. Wa akhadha lamudiyata, ya ɗauka ya danna ainihin garkensa. A wata ruwa da makaranta, mun karanta hadisi na cikin Adabul Mufrad, annabi da ya rinka tsawatar da shi ya ce ka kula, saboda murna da garaje, yana murna yana yau na yi manyan baki, yau na yi manyan baki, an gane, ya gigita kamar annabi da sayyidina Abubakar da Umar, malam baka taba baki irin su ba duniya. Ya gigita, annabi ya ce kula, kar ka yanka wacce take ta haihu, kar ka yanka mai shayarwa. Haka annabi ya rinka tsawatar da shi dan saboda garaje da ya tafi ya danna ya je ya samu wani ainihin zabgegen tinkiya, rago, ya yanka shi. Fa zabaha lahum, ya yanka musu, an gane, fa akalu min ashati, ya kawo musu nan da nan malam an bararrake, nan da nan an gasa, din su akasari gashi yake yi, an gasa aka kawo wasu annabi sallallahu alaihi wasallama, an gane, suka ci daga wannan rago, wannan tinkiya da wannan bawan Allah ya yanko musu. Wa min zalika li'irqi, suka ci daga wannan nonon dabinan nan da annabi ya ajiye, da wannan bawan Allah ya ajiye musu. Wa sharibu, aka ce dan naje ɗebo musu ruwa mai sanyi mai daɗi ya kawo musu. Falamma an shabi'u, lokacin da suka ci, warawau suka ƙoshi, warawau suka sha suka ƙoshi, shabi'u ci na abinci, ƙoshi na cin abinci, warawau ƙoshi na shan ruwa, shine bambancin su. Mu da wasu duk sai mu ce ƙoshi, ina fata an gane, amma da larabci shabi'a ya ci abinci ya ƙoshi. In ka ce rawiya to ya sha wani abin sha ne ya ƙoshi, sai ba za ka ce shabi'a ba, ya ka ce rawiya. Dan Allah ana ganewa, yasa larabci ya fi faɗi, ya fi kowane ainihin yare na duk duniya faɗi, yasa aka saukar da alkur'ani da shi don ya gamsar da kowa, ya isar da kowa. Yayin da suka ci abincin can suka ƙoshi, warawau suka sha ruwan nan abin shan nan suka ƙoshi, qala rasulullah, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa la Abi Bakr wa Umara, ga sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, wallazi nafsi biyadihi, na rantsa da wanda ruhin lumfashi na yake hannunsa, la tusalilna an hadhihi an-na'im. Kun ji ko? Da Allah ka ji ba, wallahi sai an tambaye ku akan wannan ni'imar yanzu da muka ci. Yawmal qiyama, ranar alqiyama, akhrajakum, Ubangijinku ya fito da ku, min biyutukum, daga gidajenku, alju yunwa ta fito da ku daga gidajenku, summa lam tarji'u, sannan gashi yanzu ba za ku koma gidajenku ba, hatta asabakum hadha an-na'imu, sai da wannan ni'ima ta same ku. An gane, kokarinka ne, dabararka ne, wayanka ne, babu haka kawai yanzu Allah ya mana arzikin nan, wallahi sai an tambaye ku akan wannan ni'imar. To annabi yake rantsuwa, aka buƙatar da shi yake rantsuwa da shi din da sayyidina Abubakar da Umar, sai an tambaye su akan wannan ni'ima. Waye ba za ta tambaye shi akan ni'imar da Allah ya ma ba? Yanzu ni'imar da Allah ya ma ta linka ta waɗannan bayan Allah da kai kullun ne, an gane, sai ka ci rago ka rafata, sai ka ci kaji, kifi nau'i nau'i. Su sai da suka yi watanni ba su samu wannan ainihin naman ba, watanni suka yi, sai su yi kwanaki ba su sami irin wannan ni'imar sun ci ba. Ina fata an gane ko, wannan ma Allah ne madaukakin sarki ya datar da su suka dace suka samu irin wannan ni'imar. An gane, mun karanta hadisin a cikin me, a cikin Adabul Mufrad, shine inda Annabi sallallahu alaihi wasallama, ina jin sunan mutumin Abul Haytham ma, Na fata an gane, shine inda annabi yake cewa bawan Allah, na gano na yi nazarin baka da wani hadimi ma, baka da wani bawa mai dan tattaimaka ma. Yace idan Allah ya kaddara ka ji labarin an yi yaƙi, an samu ganima, an samu bayi, ka zo zan baka wani bawa. Saboda annabin kai ma alheri sai ya saka ma, haka yake. Duk inda kai wa annabi alheri sai ya saka ma. Haka kuma annabi yake kwadatar da mu. Ina fata an gane, duk inda aka yi ma alheri yi ƙoƙari ka saka. In ka rasa yadda zaka saka, an ji annabi ya ce yi ma addu'a ta alheri, rinka yi makirari, rinka yabansa. An gane, a duk inda ka zauna ka ce wani mutumin arziki ne, ya kyautata mu, Allah madaukin sarki ya saka man da alkhairi, to sai ka biya shi taka. Ana nan ana nan sai Allah ya arzuta annabi sallallahu alaihi wasallama da samun bayi din. Wannan bawan Allah ya je wa annabi tuni, annabi ya ɗauko bawa ya bashi, sai ya ce amma bawan nan ka kula da shi, in ne ma wasiya ka kyautata masa, in ne ma wasiya ka kyautata masa. Ya taho da bawa, yana zuwa malam ya zo yake ga matarsa, kin ji kin ji yadda muka yi da annabi, annabi ya bani bawa ya ce in kula da shi in kyautata masa. Ya ce to gaskiya zan gaya ma, tunda annabi ya ce ka kyautata masa, babu wani abu da za ka kyautata masa, ka yanta shi kawai. Kaji ba bayan Allah na gari malam a take nan sai ya ce na yanta shi. To ai ƙarshen kyautatawa an ce ka kyautata mar, to ya za ka kyautata mar? Ai ka yanta shi kawai. Ya ce na yanta ka. Shi ne je yake ba annabi labari, sai annabi ya ce kai, Allah ya ma arziki da mace ta gari. Ka sani duk wani mutum yana da bidana, yana da bidanatul khairi wa bidanatul sharri. An gane, yana da abokin shawara wanda zai ba shi shawara ta gaske, an gane, da kuma wanda zai ba shi shawara ta sharri ba ta gaske ba. To kai Allah ya ma arziki da bidanatul khairi, to ka gani matarka za ta yi zama ma bidanatul khairi, za ta yi zama ma bidanatul sharri, ta karfafe ka akan biyayya ga Allah, ko kuma ta karfafe ka ta rinka taimaka ma akan saban Allah. An gane, duk inda saban Allah yake, zata in ka ɗauko za ka yi ta karfafe ka, ko kuma ta rinka zaburar da kai, ko ta rinka kwade ta mashi. A duk inda ka ɗauko shari ta ce a ba ta yadda ba, sai dai alheri. Wannan bidanatul khairi kenan, abin da annabi ya faɗa kenan, shine ƙarshen ruwayar. Na fata an gane, mun karanta shi a cikin Adabul Mufrad. Abul Haythami, Al-Haythami ne nake ji, ba a Haythamata ba, Abul Haythami nake ji, amma dai kuma na dan shafa, amma dai kisa tana nan a cikin ainihin Adabul Mufrad, ita ma mun yi ta. Malam ya ce fa in kana azamu salasati rijalin fi hadhihi al-umma, idan waɗannan su ne waɗanda suka fi kowa kima a cikin wannan al'umma, babu wanda ya fi su daraja a cikin wannan al'umma, annabin Allah da sayyidina Abubakar da Umar, sai su'aluna, aka ce yau za a yi musu tambaya an na'imin, akan duk wata ni'ima da Allah ya yi musu, hasaluhu, da suka same ta, limarratin wahidatin, so ɗaya ba kullun suka yi samun busuru da tamuru da ruduwa da kuma ragon nan a yanka musu, ba kullum ba ne, so ɗaya suka samu, amma aka ce za a yi musu tambaya ba da ju'in shadidin, bayan sun yi yunwa mai tsanani wanda Allah ne kaɗai ya san kwanakin da suke suna wannan yunwar. Annabi fa labari yana isa mana fa ya sha sa dutse a cikinsa. Akwai lokacin da ya fito, sai da na Abubakar ya ce mai yunwa nake ji, ya buɗe cikinsa dutse ɗaya ne. Sai da na Umar ya buɗe cikinsa dutse ɗaya ne. Annabi ya buɗe dutse uku ne a cikinsa, ya linka su jin yunwa. Dan Allah ka taɓa sa dutse a cikinka tun da kake? Ko kaga wanda ka ji an ce saboda tsananin yunwa a wannan rayuwa ta mu ya sa dutse a cikinsa? Ba za a iya tashi ba. Aka sa dutsen aka ɗaure shi ne mutum ya yi ɗan miƙewa, shi ne hikimar. Amma ka gani da muke samu, kaga an raina ta, kaga an yi godewa Allah, kaga mutsakawa ake mala, kaga fantamawa ake, an ƙi ainihin wato ayi biyayya ga Allah da ita, a kyautatawa wasu. Malam ya ce in har waɗannan Allah annabi ya ce lallai sai an tambaye su akan ni'imar da suka samu so ɗaya bayan sun kamu da tsananin yunwa, fa kaifa bina, dan Allah ya mu kuma yanzu ya na fa bai fa kaifa bina nahnu, ya mu ashabul wajabatil yawmiyya as-salat, wadanda muke da abin da za mu karya, alwajabat, abin da zaka ci na kullun sai mun ci so uku, wani so huɗu, wani so biyar. Su fa wajabat, su fa yanzu wannan ɗin nan fa so ɗaya ne bayan sun ji yunwa matsananciya suka zo suka samu wannan abincin, ba da safa ba, ba da rana suka, ba da safa suka ci irin wannan abinci ba, ba da rana suka ci irin wannan abinci ba, ba da daddare ba. To dan Allah ya yamu da ni'imomi kullum sai Allah ya ma arzikin kaci da safe, kai duk inda goma ta yi mun ƙara, azhar in ta yi mu ci, da la'asar kawawuka ka ci, da daddare ka ci, kafin ka kwanta wai hadda wata yar taliya da za a bararraka, hadda wani shayi an gane da za a danyi da dan biredi a ci, wannan wai marar nauyi ne, kaga ya ci wajen so biyar, wani soki da zai ci. Haba da Allah malam, wannan ma da ya ce afala irin su ne Larabawa, don wani kakan saita kanka Kakan saita kanka ce su uku zaka ci, saitawa ake malam. An gane, wani so biyu yake ci kawai a wuni, wallahi saitawa ake. Na ga irin waɗannan mutanen, saitawa ake. Ina fata an gane. Akwai waɗanda yanayinsu duk inda safiya ta yi ba za a karya ba Allah sai 10 na safe. Duk inda safiya ta yi ba za a karya ba sai 10, to kuma daga nan ba za a ƙara karyawa ba sai azhar. In an karya shikenan kuma sai dare, wani kuma shikenan ma an gama. Amma kamar da na gaya ma yanzu da sassafa za a ɗarka a ci a ƙoshi a yi ainihin bujimin kari tukun. Da an jima a ƙara ɗorawa, da azhar a ɗora, da lasar a ɗora, ana magariba a ɗora, kafin a kwanta bacci a ɗora. Amma duk da haƙori fi yake wannan nemomi ne malam masu yawa wanda wani bai samu wannan. Me ya kamata ka yi? Ka saita kanka kai ma. Shine fa yanzu abin da ake gaya ma. Domin wannan tambayar aka gaya ma malam, tambayar nan dadewa zaka yi nema wannan tambayoyi wanda bai irin waɗannan wajabatin so uku so huɗu bai tuni yana aljanna, tuni yana aljanna malam. Kai ko kana can wannan dadewar da zaka yi malam a cikin akan doron saradi, akan doron saradi za a ringa ma wannan tambayar.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To, akramakallah, a nan ya nuna ko irin yanzu ka ci irin abu ya zo maka na kama a gaice ka dina haka ka ci, wannan ba lallai ne haka sai ka tafi da iyali ba kenan, za ka iya cin abinka tunda lokaci ne ya.
Dama ai ba ce ba sai ka tafi da iyalinka, tunda wannan ka tafi da iyalinka sai a ga zarmewarka ko sai a ga rowarka, ai a ga kwaɗayinka. An gane, an gayyace ka walima, akwai waɗanda sukan ce ga ledoji nan malam, duk wanda zai ɗiba ya ɗiba, wanda kuma haka ya kamata idan ni'imar tana da yawa. An gane, ka gayyaci jama'a suka ce, jama'a ga ledoji nan, duk wanda zai ɗiba ya ɗiba, haka an sauƙaƙe maka, sai ga an ɗiba ɗin an tafi da shi. An gane, kamar yadda an taɓa wata walima da wani ban Allah ya gayyace maga malam awali nan, shi ya ringa zuzzuba mana ma a leda. Ina fata an gane ko? Eh, aka ce duk mu ɗiba abin da mu ɗiba muka kawai iyalanmu. To kaga wannan daban, amma ba ce ka ɗiba ba ka tafi da leda, sai ka zama me? Sai ka zama kwaɗayi, sai ka zama dufailu. Allah ya tsare. Ina fata an gane ko? Amma in ka ci mu abin da ake buƙata, ka gode wa Allah, kuma ka sani za ta tambaye ka akan wannan ni'imar. Ina fata an gane da kyau ko? Da ka ci din ka gode wa Allah, an gane, ka aiwatar da ita inda ya kamata ko bai aiwatar ba. Batun malamin nan a nan, kai wanda Allah ya baka arziki yanzu mai yawa da kake mutsakawa, to ka sani fa wani neman da Allah ya ma ko duk kankanta ta sai an tambaye ka ya mai yawa, sai kai taka tsantsan wajen da zaka sarrafa ta kenan. Shine fa abin da yake gama, ba abun kai ta murna ba ne ka dinga ganin kai kakuwa ne. Ina fata an gane ko? Eh, ba abun kai ta faranta ba, kai ta fantamawa kana munna kana ganin kamar wani soyayya ce Allah ya ma, ba haka ba ne. Ana gane, ka sani sai an tambaye ka akan wannan neman. Malam ya ce halitta rafu ga wani babun da ya kulla mana, wala gina mutalazimani. Hal da Allah tambaya muke yi, shin wadaƙawa da fantamawa, walgina da wadata, mutalazimani, wai daman a haɗe suke? Dole sai an samu wadata za a fantama? Ko daman dole ne sai da wadata sannan za a fantama? Ko koda baka da wadata mutum yana iya tsallakewa wajen fantamawa? Shine abin da yake so ya nuna maka. Malai ya ce attarahu, fantamawa da wadakawa da tsallake iyaka wajen jin daɗi, fi a galabi a hawalihi, a mafi rinjayen halayensa, ƙa'imon ya dogara ne alal gina akan arziki. Ba ka da arziki sai za ka mutsuka, sai za ka fantama mafi yawa. Wa mabaniyun alaihi, an gina jin daɗin rayuwar duniya ne akan wadatar. Wannan shine mafi yawa. Lakinnahu, sai dai laysa bilazimin lahu, ba lallai ba ne. Shine laysa bilazimin lahu, ba lallai ba ne. Dan wai ina da kuɗi in ce lallai sai na fanta ma, ba haka ba ne. Domin fakan min gani yin da yawa akan samu mai kuɗi amma asha ya rayu hayatul bukhala'i, rayuwa irin ta matsiyata ta marowata. So no mun sha gani. Wa asaba ahlahu albu'su wala awazu, iyalansa suka yi fama da kuncin rayuwa, suka yi fama da kaka na kayi, shine al'awazu. Kawai ya sani aka ga jana ce mamma me ake ce zummulu ko zumbuli, kakan marowata. Zaka ga gidansa talakan talaka, an gane, ya fi shi jin daɗi a gidansa, ga hina da arziki. Kaga ana samu. Saboda haka sai dai ka iya kiyayewa. So tari duk inda kaga fanta ma malam ba ta yi wa ba arziki, shine ka'ida. To amma so da dama akan sami irin wannan din, ga yi da arzikin amma kuma ba wanda ya fi shi taka tsantsan, ba wanda ya fi shi yaƙewa. Shi wannan ya ma ƙara, me ya ƙarawa? A'a, ya ma zama iyalansa suna cikin kunci da talauci, wanda wannan kuskure ne shi ma. Wa kan min faqirin, sai yasa ya ce ma ba mutalazima ne ba ne, ana samun talaka lilis Harisa, amma da yake da tsananin ƙaunar ala tawfirin ni'ami, sai ya ji yadda kansa jin daɗi, sai ya samarwa kansa nimomi, wa tahsilil mulazzati, sai ya samarwa kansa nau'i nau'i na jin daɗi, wa sha'awati, da duk wani abin sha'awa, min kulli dariqin, ta kowace hanya, hatta rakibatuhu duyunu, har sai da bashi ya muddum aka, har sai da bashi ya ainihin nurku a kansa, li ajali zalika, kawai dan ya more jin daɗi. Ana samu ashe fantamawa ana so a tsawatar da kai, kar ka ɗauka kuɗi ne yake kawo ta, sai dai mafi yawa kuɗi ne yake kawo ta din, saboda yana ganin yana da kuɗin, eh wannan kuɗin sai ya rinka jansa, giyar kuɗin sai ya rinka jansa, sai ya saki ragama ya rinka mutsakawa. Amma ba haka ba ne, dan haka so ake a tsawatar da kowa mala. Ana samun talakan da zai ce shi wallahi ba zai talauci ba. Wallahi na taba jin wanda ya ce shi wallahi ba zai talauci ba, shi wallahi a rayuwarsa ba zai shiga gaga na kai ba, amma wallahi in ne maka rantsuwa ta Allah har yanzu a cikin bala'i yake na bashi din. Domin in aka tattara mutanen da suke bin sa bashi sai a ce sun fi 100. Kuma ga zaka jana bin sa bashi tili, in kuma bai wasa ba haka zaka ji kullum a cikin tashin hankali yake, an zo neman gida, an zo neman sa, sun zuba sai tsallake ya huce, ya je ya toshe wannan buƙatar, ya kamo a karɓi kuɗin waɗannan, ya biya waɗannan bashi, a karɓi kuɗin waɗannan, a je a yi musu dabaru, a yi musu wayo, a biya su, a ƙara tsallakewa. Malai ta wannan wace irin rayuwa ce ka ce kawai dole ya kaji daɗi? Da haka fashe ya arzikin, da haka yake jin daɗin, da ya haƙura billahi al'azimu daidai gwargwado zai ringa ce ina nan talakan zamala, an gane. Amma in kaga irin mutsuka da yake a gidansa na rasa da Allah ya kai mamaki. Amma duk da wani wancan zai ciwo bashin, an gane, a zo a mutsuka a ɗan biya wancan, ba fa duka za a biya shi ba, an gane, a ƙara karɓo na wancan, ai wuru-wuru, ai ainihin magun-magun, an gane, a karɓo a zo, wai da haka zai rayu. Akwai su da yawa. Ashe kaga kama annan zuhuda, kamar yadda malam yake gaya mana, gudun duniya laisa mulaziman lil faqri, shi ma ba a ce yana liƙe da talauci ba ne, ba ya talaka ne gare yake gudun duniya ba. Kaji fa kan min ganiyin, da yawa akan samu mai kuɗi, asha da ya rayu aisha ta zuhadi, rayuwa irin ta masu gudun duniya, ma habahu Allah, tare kuma da Allah ya lulluba masa sutura, minan ni'imatin na ni'ima, wala jahi, da alfarama. Yana da alfarma dan abokin Shekarau ne, abokin Buhari ne, abokin shugaban kasa ne, abokin gwamna ne, yana da alfarman da yanzu karin dan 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 za a danna ya kaji an wurga man miliyan 100. Akwai wanda yanzu yake ban labari, an gane ko, abin ya ban mamaki, ya ce ya raka wani wajen wani, ya ce a take nan ya raka shi, ya ce da zai raka shi magiya ya mar, ya taiman magiya ya zo ya raka shi don Allah ya ba shi aron suturar da za su je. Ya ce suturar sai ɗauko mai daraja, ya ce 70,000 ya ɗinka ta ya ba shi, suka je, da suka je a take a nan, an gane, aka dandanna, aka dandanna, aka tura min miliyan 100. Miliyan 100 malam, miliyan 100. Haka alfarma ce ko ba ka ba ne? Bai da yadda za a samu, amma yanzu kaga ya je inda alfarma take, sai yasa wal jahidin kenan, inda yana da yadda za a yi a bashin, shine wal jahi, yana da yadda za a yi a bashin, amma sai ga ba zai mutsuka ba, ba zai wadaka ba, an gane. Wal malin, yana da kuɗin, amma kaji takeicin shi yake ban labari mutumin, kaji takeicin, ya ce billahi lazi da suka dawo wai ya bashi 100,000. Kai malam malam malam, kai malam mutane, kai wannan labarin ya tabbata mutane akwai mugun son kuɗin tsiya. Allah ka tsare mu da mugun son kuɗi. Ya ce shi miliyan 5 ya rinka sa raiwai zai baki a wannan rayuwar. Kai lalle malam mutane akwai san duniya, akwai san rai. 100,000 an baka miliyan 100, ka ban 100,000. Ya ce wani ka san ko abin da ka turo mun? Ya ce 100,000 ne. Ya ce me tore na kai? Ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce dawo mun da ita. Ya ce mulmula mai mayammar. Ya ce kayan da ya ara man na 70,000 ne. Kaga shi riba sa kenan ta 30,000 ce.
Wanda ba rigar ya je gurin kuma za a bar sa.
Sai da haida aka rinka cewa ma kai wannan riga da ka dinka haka, ya ce ranka dai ka sani ko arowa ma ne, ka ji ba ya dan fuskantar da shi ma, ranka dai ai ka sani kuma arowa ne kaza kaza, ka ji fa dan Allah. Kai malam wannan labari yana da me, yana nuna ma irin yadda al'umma suka zarme wajen son duniya da son kuɗi malam, an gane ko, da kin yin alheri malam. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu malam. Ana buƙatar sahawatin nafsu jama'a.
An gane, duk mumini ya zama mai wadatar zuciya, a rinka samun mai wadatar zuciya. Mun karanta karatun nan a cikin Adabul Mufrad mala da annabi yake ake ce ana buƙatar mutane ku zama masu sahawatin nafsi, masu wadatar zuciya. Yadda wani mutum ya zo yau annabi alheri ko ya bashi raƙumi guda ɗaya, da ya tayi tafiya annabi ya bashi raƙumi guda biyar, amma mutumin nan ya rena, wai rinka rena. Annabi ya ce daga yau na daina karɓar kyauta kowa sai mutanen da za su yi min alheri masu wadatar zuci, wanda za su rinka min alheri ne dan Allah, ba dan rama musu ba, ba dan saka musu ba. Yace daga yau na daina karɓar kyauta kowa in ba Bakureshe ba, in ba mutumin Madina ba, in ba mutumin Saqifa ba. Ai hadisin mun karanta, Imam Bukhari ya babu akan babu sahawatin nafsi, ka zama mai wadatar zuciya. An gane ko? Ba abin duniya rinka rufe ma ido ba. An gane, Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. To malam, da yawa a akan samu mutum mai kuɗi, in ji malam, amma sai ga rayuwar da yake rayuwa yake irin ta masu gudun duniya. Kaga bai fanta ma din ba, bai wadaka ba. Ashe mai karatun ne yake so nuna ma ba lallai ne sai mutum yana da kuɗi zai fanta ma ba. Dan ana son aje hankalinka, dan ka gane, sai kaga mutum gaki dai zuge talaka ne, amma yana wannan ɗabi'ar mummuna da ake kiran mu akan ta mu guje ta, ta mi ƙoƙarin sai ya ji daɗi sai ya fanta ma. Ko kuma ka samu mutum gashi dai yana da kuɗin, amma kuma yana rayuwa irin rayuwa ta masu gudun duniya din malam. Na fatan an gane. Sai dai kamar yadda ya faɗa a farko, mafi yawa an kaga fantamawa sai ga wanda yake da kuɗin. Dan haka falaisal maqsudu, yanzu ba ana nufi ba ne an ya takhallal insanu, wai mutum ya zaru an amwalihi daga dukiyarsa, a ce wai ba da kuɗi. Ba fa ka muke kiran jama'a ba fa, dan kakkai mummunan fahimta, ba fa ka ake nufi ba fa. Wa tijaratihi, ba na nufin mutum ya zaru daga kasuwancinsa ba, wayan daina kasuwanci, ba fa ka ake nufi ba. Wa mumtalikatihi, ba ana buƙatar mutum ya zaru daga dukkan kadarorinsa ba ne. Yace duk kadarorina sai na ba su, kuɗina sai na ba su, kasuwanci sai na daina. Ba fa haka musulunci yake kiranka ba fa. Hatta yabta'ida an tarafi, wai dan ya nisanta daga more jin daɗi, ba fa ga ake nufi ba. Da kuɗinka da arzikinka da komai so ake kasaita kawai. Bal min al-mumkin an yabqa muhafazan ala haba, kawai yana da me, kana da dama duk wannan dukiyoyi naka malan da Allah ya baka, ka kula da su, ka kiyaye su. Shari'a ma tana buƙata kai taka tsantsan, ka nemi kuɗi, ka nemi arziki. Ina fata an gane, kadarorinka ka sa ainihin taka tsantsan akan kula da su, duk ana buƙatar wannan. Wala yakunu mutrifan, kawai abin da ba a buƙata kanka zama mai tsallake iyaka wajen jin daɗi, kawai shine. Wala yakunu mutrifan, kawai kar ka zama mutrifan, ina fata an gane, mai tsallake iyaka, mai more jin daɗi. Amma da kuɗinka, an gane, ka nemi kasuwancinka, haka darorinka duka adana su, ina fata an gane. A'a, kada ka tsallake iyaka wajen jin daɗi, shine abin da ake nufi. Fa yutajiru, kaje kai kasuwancinka kaji, wa yasrifu ala nafsihi, abin da ka samu ka aiwatar da shi akan kanka, wa ahlihi, da iyalinka, bil ma'rufi, amma ta hanya ta gari, an gane, ta hanyar da shari'a ta nusatar da kai kai amfani da su. Wa yatasaddaqu, ka ringa sadaka alal fuqara'in, ga talakawa, wal masakinin, da miskinai. Wa yabqa min al mali ma yuqimu bihi tijaratahu wa hayatahu, ka wanzatar da dukiyarka wacce za ta ainihin wato zaka ci gaba da kasuwancinka, zaka ci gaba da rayuwarka. Ba a ce duk kuɗinka gaba ɗaya ka bayar ba, shine zaka zama ba mai mutsukawa ba mai fantamawa ba, haka ake nufi ba. An gane, ana nufin ka ci ka sha da kai da iyalinka gwargwadon iko, amma bil ma'rufi, gwargwadon yadda shari'a ta ce kai. Sannan kai sadaka, kai alheri, ka rage waɗanda zaka ci gaba da jari, ka ci gaba da juyawa, an gane, dan ka ci gaba da rayuwa. Malam, shine abin da ake buƙata kai. Wa kana annabiyyu, annabi ya kasance, idza balagahu, idan labari ya isan masa, anna ba'd ashabihi, wani daga cikin sahabbansa, yuridu, yana nufin an yi atadi, ya tsallake iyaka, fa yazida, ya ƙara fi zuhudin, wajen gudun duniya, aure ibada, ko ya ƙara wajen ibada gwargwadon yadda aka saita shi ake so a yi, alal mashru'i, shine gwargwadon yadda aka shar'anta mar, ya ghadibu li zalika, annabi fushi yake. Ashe gudun duniyan ma saita shi ake. Ina baka labari, ibada ita kanta saitawa ake yi. Yanzu kaga an ce mu ne muna ibada ko mu kwana muna ibada, dukkan karanta sunnar annabi ba inda kai malamai ma cewa suka yi, duk inda aka duk wanda ya lakanta ma wuri dubu ba sunna ba ne. Duk abin da kaji an ce ma ka yi shi dubu, wai zikiri ka yi shi dubu, babu. Mafi yawan zikirin da aka sunnanta ma a shari'a 100 ne, 100 ne. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, 100 a wuni haka zaka ji an ce. Subhanallahi wa bihamdihi 100 da asuba, minti 10 ka gama ta. Amma ka ji an ce sai na yi miliyan, sai ka yi damdam.
San damdamu 4,000 ko da 400 ko da 44, wai ka ya ka sannan za a biya ma buƙata, babu wannan. Eh, 400 ko a 4,000 ne, 4,000 ne da 444 shine damdamu, 4,444. Malam, shine damdamu kake abunka. Ba a buƙatar ka tsallake iyaka, ba a buƙata ka tsallake iyaka wajen ainihin gudun duniya da bautar Allah, ba a buƙata wajen more jin daɗin duniya ka tsallake iyaka. Kowanne sai tawa ake buƙata. Don Allah ana ganewa. Wa balagahu, labari ya isarwa annabi, anna ba'd ashabihi, wasu daga cikin sahabbansa, qala, ya ce, amma ana ni dai, fa inni usalli layla abada, dare din dare kwana zan na ibada. Waye ce ka kwana kana ibada? Yace kwana zan na sallah. Wa qala ahar, shi kuma wani ya ce ana sumu dahara, ni kuma zan ringa azumi kullum. Ba azumin annabi Dauda ba fa, yau yayi gobe ya ci ko gata ya kullum a cikin azumi yake. Wala faturu, ba zan buɗe baki na ba, kullum ne azumi. Wa qala aharu, shi kuma ɗaya ya ce ana atazilun nisaa, ni kuma zan nisanta mata, fala atazawwaja abadan, ba zan aure ba har abada. Wannan ga karanta sufaye kenan, da biyu ne na sufaye wanda duk jahilci ne ke haifar da wannan. Na karanta littafin sufaye duk akwai irin waɗannan masu wannan ra'ayi. Aka ma karanta, akwai wanda ya ba zama ya jeji ba zai taɓa aure ba, bai aure ba har abada. Akwai wanda ya ce shi ya gano ma, wai kana ji, kaji annabi bai gano ba sai shi, kaji wai duk tsoron Allah ne, ya gano tsakanin taunawa, tauna abin da za a tauna da haɗewa, wai ana barin tasbihi 70. Billahi lillahi littafin sufanci da karanta, dan haka ya daina cin duk wani abu da za a tauna. Kaji annabi ya tauna nama, ba yanzu zaka ce an yanka masa rago ba. Abinda zaka rinka hararowa kenan kana son ka saita rayuwarka. Don haka ya koma sai dai ya sha sulale, sai koko wanda yana kama ya shanye. Dole a kan jami'a lalace malam Allah, wallahi dole ulsa ulsoshi ma su kama mutum. Yam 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 jikinsa zai rinka yi malam, dole ka je ya rinka zai ga nan da nan ya haukace ya lalace. Annabi da yake cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-ju'i fa innaha ko fa innahu bi'sa ad-daji'u. Yunwa tana haifar da bala'i, tana sa mutum ya kafirce wa Allah. Na rantse da girman Allah, sai sa annabi yake neman tsari da ita. Irin wannan yunwa da dama mun karanta a sufaye, irin ta tasabbaba suka hallaka. Dan mutum yana mata gungun yayi sati guda bai ci ba, dole ya mata gungun. Shikenan sai shaidan ya dara, ya ce Allah ne ya aiko ni. Shikenan ya ta murna mala'ika ya dara. Ya halakar da mutane a littattafan makaranta, na rantse da girman Allah sun fi dubunnai da irin wannan yunwar da suka kakaba kansu. Suka danna jeji ba ci ba sha ba guzuri. Inji Ibn Hajar yake cewa haramun ne ka tafiya ba guzuri. Ka karanta a ciki, raddi ne yake ba su baye da mutum zai danna ya ce wa ya dogara da Allah, Allah zai ba shi, haramun ne. Lalle in zaka tafiya zaka shiga jeji ka tafi da abinci, ba ka ce a ai a hanyar Allah zai bani bani mai dogaro da Allah ne, babu wannan karatun, baka bi sayyidina Rasulullahi ba. To duk da yayi nazari annabi ya ci abin da zai tauna ko ba zai wannan aqidar ba. Irin wannan tafirki ne sai annabi ya ce a faja rasulullahi, sai annabi ya je wajen su ya tara su, fa qala ya ce amma wallah na ji kai abin da kace, kai ma na ji abin da kace, na ji abin da kace, to ina tabbatar muku na rantsa da Allah, inni la akhshakum. Haji hadda rantsuwa ko inni la ku rinka tunani fa, ku rinka gani, na rantsa da girman Allah na fi ku shayin Allah. Wallahi wa ataqakum lahu, wallahi na fi ku tsoron Allah, na fi ku shayinsa, na fi ku tsoron Allah. Din me yake haifar da wannan abun? Tsoron Allah ko? Da ana dora shi akan madogaran tsoron Allah, ni in kiyayi bari ma dan ma taka tsantsan na gabarin haramun halalin maka ne zance shi, taka tsantsan ne wannan ai. To wallahi na fi ku shayin Allah, na fi ku tsoron Allah. Lakin ni amma ni asumu, nakan yi azumi wani jikon, wani jikon in bari, nakan yi azumin annabi Dauda wani jikon, wani jikon Litinin da alamus kawai nake yi, ko ba haka ba ne? Aisha tana cewa in yana azumi yana azumi akai akai sai kai ta mamaki. Wani sa'in kuma ya ga annabi irin Litinin da alamun ma ka daina. Dan ko wanda yanzu sanin irin rayuwarsa da na sani kullun sai azumin Litinin, waye ce ma kullun sai yana alamus, waye ce ma kullun sai yayi? Shi ma taran sai ka bari dan ka nuna ba wajibi ba ne, ka sauƙaƙa wa kanka. An gane? Dan haka Aisha ta ce wata ran annabi yana yi yana yi yana yi sai kai mamaki kaman ma shi kullun a cikin azumi yake. Wani sai kuma ta ce sai ya daina gaba ɗaya ma, kaga kai ka ce baya ma wani azumi. Haka ya kamata kai ma ka ringa yi. Shine asumu wa afatiru wa usalli, ina yin sallah da daddare raka'a 11 yake, bai taba raka'a 100 ba annabi. An ce mana sha'awa na to ya raka'a 1000 take da dare. Ya za ya sallah raka'a 1000 da daddare?
Yaya za a yi dubu? Na rantse da Allah bibbige ne, billahi lazi bibbige ne. Amma in za a yi irin sallah kaifiyar irin yadda annabi yake, mafi karanci a duk raka ka karanta aya 30 a kiyamul layli, kamar yadda Albani ya kawo, ka karanta aya 30 a kowace raka'a, ba za a yi dubu ba. Billahi lazi la ko ɗari ba za a yi ba, safiya za ta tayi, gari zai waye. Amma ya kaji a kissata na karanta wai duk dare sha'awanatu duk dare raka'a 1000 take yi, hankali ba zai ɗauka ba. Ɗari ma ba zai yi ba, hankali ba zai ɗauka ba. Amma haka ake Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, eh dubun ne mama. Eh, sha'awanatu wata sufiya ce na ga maka. Sha'awanatu wata sufiya ce, a nan makaranta tarihinta. Sha'awanatu sunanta kenan. An gane, wata sufiya ce, ita ce aka ce raka'a 1000 take. Ka karanta dabaka ta shara ne, a nan za ga labarinta. Duk tatsuniya ce. In ya tabbata sai ga ba zai yiwu ba. In kuma yana yiwuwa din tana yi din, ba ibada ce irin yadda annabi yake ba, ba ibada ce wacce Allah yake santa ba, dan ba dumani na a ciki, ba komai a ciki. Ita kuma dumani na rukuni ce a sallah. Dan Allah kuna ganewa? Eh, na ga ma mafi karanci ka karanta aya 30, haka annabi ya ce a tsaye. To in kai ruku'u ma ana son irin dadewar da kai a tsaye kai irin wannan ruku'un. In ka dago daga ruku'u irin wannan tsayuwar ake so. A tsaye ne minti 10, in kai ruku'u minti 10, in ka dago daga ruku'u minti 10, in kai sujada minti 10, in ka dago daga sujada minti 10, ka ƙara koma minti 10. A tasawuya, tasawuyatul arkani, daidaita rukunai a sallah sunna ne. To in kana yin wannan haka annabi yake kiyamul lailin sa, haka yake sallolin sa na farilla. In kana wannan za a yi raka dubu ko 100 za a yi? To 11 raka annabi yake da daddare, sai ya kwanta kuma ya baccinsa. In kai awa 1 awa 2 ya isa. Sauran kuma kwanta kai baccinka ka ba iyal. Wa tazawwajun nisaa, annabi ya ce ina auren mata, mata 11 aura ma. An gane, tara suka yi mata kaba. Famar ragiba an sunnati, duk wanda ya ki sunnata, ragiba an sunnati, wanda duk ya ki sunnata, falaysa minni, baya tare da ni. Kaga wannan ya tafarki ne na Allah ba kenan. Kace kai ba za ka yi aure ba, ashe kaga ana buƙatar kai aure, ana buƙatar kai sana'a, ko ba haka ba ne ko? An gane, kowane ɓangare daidai gwargwado na ibada kai. Abinda ba a buƙata morewa da tsallake iyaka wajen jin daɗin, shine wanda wannan karatu yake so ya koya mana. Amma ba a ce kar ka nemi kuɗi ba, ba a ce kar ka tara ba, ba a ce kar ka nemi kadarori ba, ina fatan an gane. Duk yi, amma ka ci da kanka, ka ciyar da iyalanka bisa saiti da tsarin yadda shari'a ta ce. Sannan kai sadaka, kai alheri, haka ake buƙata. Wannan kuɗi ba kai kaɗai aka ba ba. An gane, kai halifar Allah ne ma. An gane, dan annabi yana cewa shi mawadaci a waje na, inji Allah, ka hadisi kudusi ya ce halifa ta ne da na bashi dan ya bayar, ba na bashi ne dan shi kare da shi da iyalansa ba, ga zai yanzu ko iyayensa ba sa bawa, daga shi sai matarsa sai yayansa, ko iyayensa ba sa bawa, ballanta na danginsa. An baka ne da kai da danginka, kun daina me, kun yi sallama da kuma matsanancin talauci. Ba wanda ba zai fita daga talauci ba, amma matsanancin talauci yau da masu kuɗi masu halin nan sun ƙoƙarin saita rayuwarsu da abin da Allah ya ba su na arziki, ba za a yi matsanancin talauci a doron ƙasa ba, ba za a yi ba. Sai dai talauci na ɗabi'a wanda Allah ya ɗabi'ce ɗan adam a kansu dole, amma matsananci a rasa yadda za a ci, a rasa yadda za a sha, a rasa makwanci, a rasa abincin da za a ci, a rasa suturar da za a sa, mutane suna faɗuwa da yunwa, suna mutuwa, suna matagungun, wallahi ba za a yi shi ba. Yadda Allah ya tsara da ya wajabta zakka, ya wajabta ainihin wato ya sunnanta mana ta tadawu'i bangarori daban-daban, malam da an daina tsaye, an daina talauci. Amma iradu, malam ya ce bijirewa anil ahl, kace kai ba za ka iyali ba, ba za ka aure ba, wala auladi, kai ba yaya, ba za ka haihu ba, falaysa mimma yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, ba shi daga cikin ɗabi'ar da Allah take yake so, annabin Allah yake so, wala huwa min dinil anbiya'i, ba addinin annabawa ba ne. Sai muke ta kiran ku ba addinin annabawa. An gane, zaka ga yanzu duk masu ƙaryar da sufancin ma ba sa sufancin, wanda duk zai zo ya tallata ma sufanci, na rantsa da Allah ba sa yi, dan sun fi kowa matsakawa yanzu da wanda da wadaka. Duk wanda kake gani ya hau mota lafiyayya da matsakawa, an gane, da mata lafiyayyu, sai ka gan shi sufi ne wai, ko shugaban sufaye ne. A ganna fata an gane, ko ba ka ba ne? Eh, gan shi to ba gani inda sufancin za su yi yadda muka karanta, na karanta littafin sufanci, na rantse da Allah sun fi 100, wallahi sun fi 100, wallahi da haka suke yi ba za ka gansu haka ba, da sun ba zama sun tafi jeji, ko ba haka ba ne? Inna haqiqatar zuhudi, to gashi malam barka ji haqiqar sufanci, haqiqar gudun duniya. Allah ya ta'allaka alqalbu bi shay'in, kada zuciya ta damfaru da wani abu min umurul hayatin na rayuwa, Na al'amuran rayuwa. Wannan shine hakikar sufanci. Zuciyarka ta ɗamfaru kamar yadda yanzu aka bashi miliyan 100, miliyan 100, amma kaji matsiyaci ya zarrame da son duniya, wai ya kasa yin alherin ko da miliyan 1 ga wanda ya raka ka. Wannan ɗamfaruwa ne da son duniya. Abinda ake kira wannan shine gudun duniya. Ga dukiyar Allah, fala ya ta'allaqu bi malin, kada ya ɗamfaru da son dukiya, wala bi jahin, kada ya ɗamfaru da son alfarma, wala bi mansabin, kada ya ɗamfari da son shugabanci, wala bi suratin kaka, wala da son wata ya mace mai tsananin kyau, wala ri'asatin, kada ya ɗamfari da son ainihin shugabanci. Shi duk inda ya zauna za ga mutum ne mai son ɗaukaka, mai son shugabanci. Wannan shine hakikar gudun duniya. Ya zama zuciyarsa babu wannan, ko da ko Allah ya bashi abu. Dan Allah zai baka shugabancin amma ba gaban sa yake ba, kowa zai iya fahimta. An gane shugabancin nan ba gaban ka yake ba, don kana aiwatar da shi irin yadda Allah ya ce. Ina fata an gane. Allah ya baka kuɗi sai muka kana alheri da ita yadda Allah ya ce, to baka dan fara da santa ba. Ina fata an gane ko. Allah ya baka wata alfarma, kana amfani da alfarmar irin yadda Allah ya ce. An gane. Allah ya baka ɗaukaka ta sarauta, kana amfani irin yadda Allah ya ce, to baka sa ta a zuciyarka ba, amma ya sa ta a zuciyarsa. Gashi nan kullun ƙawata mana ake son duniya, ƙawata mana ake son shugabanci. An gane, ta haka ai ta kashe al'umma, ai ta kashe kuɗi. An gane ko, kullum mutum so yake ya samu matsayin nan. Gashi nan ya ishe mai shara na siyasan nan malam, yadda mutane so suke sahu, amma kowa ga talaka dai kowa ya fahimta ya gane, ba suna ƙoƙarin su yi ba ne don amfanar da al'umma, suna ƙoƙari su ne don su amfani kansu da kansu, kansu da kansu. In kai nazari mafi yawansu, ba za mu ce ba, wataƙila akwai tsirari a cikinsu, an gane, wanda suke kyakkyawan manufa, wataƙila ba su samu dama ba ne, an gane, ba su kai ba ne, amma mafi yawansu kowanne za ka yi nazari sun mai da abin hanyar jari, ƙara jari, ƙara arziki, an gane, ƙara more jin daɗi da more fantamawa. An gane, in ba haka ba ne da kawo malam haidai mu ji kamala dan abin da ake baka na salari ya ishe ka, shi kansa sai dai ka rinka datsa shi, kana raba shi gida uku, ɗaya ka ci, shauran biyun ka ce a kai shi baitul mali, ko shauran biyun ka ce a je a raba bayan Allah. Akwai macen da na sani, mace ce, mace ce, amma duk salaranta gida uku take kasa shi. Mace ce wallahi, gida uku take kasa shi, gida ɗaya za ta ci, gida ɗaya marayu take bawa. An gane, an gane, gida ɗaya gidan gajiyayyu da asibiti take kaiwa. Mace ce wannan. A gane ce da mai san duniya. Irin wannan abubuwa ne mai kyau, haka ake buƙata. Wanda ka ware ka ce wannan zai ishe ni zuwa wata guda da zan dan mutsuka in ci, ina ba da ni da iyalina, ala fadlu, abin da ya shaura daga ce to ya tasaddaqu, shine abin da muke magana. Amma ba abin da ya shaura ɗin nan ba, ai amfani da shi wajen yin gida na miliyoyin kuɗi mala, wajen sai mota mai daraja ta miliyoyin kuɗi mala. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? Wajen mutsikawa shine abin da karatun nan yake kira, an gane, yake nusatar da mu mu saitu. Allah ka saita mu, Allah ka jimanci lamarin mu. Ina gana nan za mu iya tsayawa sai idan Allah ya kaddara mana kuma sati mai zuwa yanayi ne na ruwa, to duk yadda muka sance yanayin namu sai mu ringa ɗaukar sa. Ran da duk aka zo daidai asuba ana ruwa, kaga ba yadda za ka fito ka zo. Ran da aka ce ba ruwa ba, gashi kaga yau mun tattaso mun zo mun yi karatun. To a hankula Allah zai kawo mana yin ya tafi kuma kaga kullun din sai mun yi karatun. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya taimake mu, Allah ya jimanci lamarin mu.
Wannan godiya ta tabbata da ka in za ka fara kai fara sunan Allah, gama gode Allah, ko ba da gaba ne za ka yi wancan kayi wannan.
A ai godiya kala biyu ce, akwai wacce ake ta da baki, akwai wacce ake ta da gaba. Dukkan su mukan ce musu godiya, sai dai a larabci suka ce in ka ce alhamdu ya haɗe godiyar da kaiwa Allah da baki da gaba. In ka ce ashkuru suka ce godiya ce da ake yin ta da gaba. Allah ya baka lafiya, kai amfani da lafiyar wajen aiwatar da wasu abubuwa da gaba ake yin su. An gane, Allah ya baka kuɗi, kai amfani da kuɗin na yin sadaka da alheri, wanda kaga sai kayi za a san ka gode wa Allah da wannan kuɗin. An gane ko? Shine inda Allah yake cewa wa qalilun min ibadiyash shukuru. Shine malamai suka bambanta abun, suka ce sai aka ce masu aiwatar da godiyar Allah da gaban su kalilan ne, sai ka ga yi da baki yafi sauƙi ai fiye da yi da gaba. Dai zaka ce nan da zaka ce alhamdulillah, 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 amma a'a wannan godiyar ba ita ba, akwai wani arziki da Allah ya baka ake so kai amfani da shi kai lafiyarka. Yanzu ba ka tawo ba kwakwalwarka kai amfani ta wajen ka koyi karatu na addini ka kuma amfanar da al'umma, sai ka ce barin amfani da ƙwaƙwalwa ta yadda zan cutar da al'umma. Haka ba gode wa Allah akan hankalin da Allah ya baka ba, da nemar da Allah ya baka. Jikinka yau bari in je in saba Allah da shi, a'a ga yadda zan ka zo kai sallah, an gane ko, kai wani abubuwa dai wanda zaka motsa jikinka na ibada, kaga ka gode wa Allah da shi. Wannan shine abin da ake nufi. Ina jinka.
Akwai marasa lafiya da yawa, Malam Sani ma haka da sauran abin
To Kun san yanayi malam shi ma ya kawo akwai masassaru da rashin lafiya da ake fama, wanda akwai yan uwan namu din su kansu abokan karatun namu ba su samu damar zuwa ba. Shine abin da Malam Umar yake faɗe, suna nan a gida da akwakwanci, Allah ya ba su lafiya. Zaka jana ta fama da masassaru na zazzaɓi da shauransu, dama haka yanayi yake, kuma zakkar jiki ce. Walaula anna Allah subhanahu wa ta'ala, an gane, yudawi ibadahu bi adawiyatil mihan wal ibtila'i la dagaw wa bagaw wa ataw. Ashe Allah ne yake magani. Wannan magani ne yake bawa bayansa ta hanyar ya jarrabe su da rashin lafiya, zazzaɓi, rashin lafiya, bakin ciki, gashi nan dai kala kala. Allah yana yin haka ne don mu saitu, don mu gyaru. Ba don haka ba kan gare masa zani, ba don haka ba ka rinka lura da garuruwan da Allah baya jarraba su da irin wannan musibin da bala'in, dagawa suke, an gane ko fasadi suke yi. Dole yana daga cikin hikimomi da Allah yake jarraba bayinsa mu'mine da irin wannan zakkar jiki da yake cewa ka gana rashin lafiya, ka ga wani ya mutu, ka ga wani yana fama da yau kaza kaza kaza, duk zakkar jiki ce. Allah madaukakin sarki ya ba su lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya mu da muke da lafiyar, waɗanda duk ba su da lafiya, da wanda suke gida da wanda suke asibiti, Allah ya ba su lafiya, Allah ya datar da mu.
Malam, wannan azkar ɗin da ka faɗa muka manta ɗin nan, wanda ka ce ana samun lada 2,500 ko a rana.
A rana? Yaushe na faɗi wannan zikirin?
Wanda nake tambayar ka, la ilaha illallah, ka ce bayan sallar azahar subhanallahi walhamdulillah.
To mun daɗe da yin wannan karatun ai, ba kwanan nan ba ne. Eh, mun daɗe da yin wannan karatun. Ai shine inda abin da ya lakanta mana subhanallahi goma goma ko alhamdulillahi goma, Allahu akbar goma a duk salloli. Idan an zo kwantawa bacci sai ayi subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 34 shi kuma. To wannan shine in Allah da mutum Allah zai baka lada 2000 kenan da 500. An gane, mutum zai samu yayin da ya zo kwanciya. Shine abin da yake akwai. Wannan hadisi ne da ya tabbata ya inganta. Annabi ya ci kuma amma masu yi a cikin al'umma ta kaɗan ne. Aka ce me yasa? Ya ce shaidan ne zai hana su. Da an gama sallar sai ya zabure ka, subhanallahi goma goma ma ka kasa. In dare ya zo ya ce sai bacci, ya dan ya makar da kai, ya kasa bacci ka kasa yi. Ina jin kamalan awwalu.
Malam, wani abu da kai bayani na ji daɗinsa sosai, sai nake so a ƙara ɗan tahalilin sa na bambanci tsakanin hamdu da shukur. So da dama mutum yana da damar da zai iya yi, sai ya ƙi bayarwa, sai na faɗa alhamdulillah, ganin yake shi kamar ya gode wa Allah.
Ta fa sauƙi ai. Tunda abin da kamar yadda malam yake faɗe din, ita tsakanin hamdu da shukuru yasa can Allah ya ce wa qalilun min ibadiya. Yi a aikace malam ya ku wahala. Yi a aikace shine yanzu kamar yadda kai Allah ya baka arziki, kaga arzikin kai kamata ka rinka amfani da shi wajen alheri, amma ba kai ta yawan azumi ba. Yaga suna ta yawan azumi malam, an gane, ta yawan azumi wanda kai yanzu alherin ka na kuɗi ne ma da zaka rinka yaga samu lada fiye, shi kuma talaka kaga shi zai yi azumin, kaga yayi ta yin azumi da idan bai da kuɗin da zai bayar. Ina fata an gane. Sannan kai azumin sai ka ɗau kuɗin ka bayar, to kaga irin wannan shine inda yake cewa zahaba ahlud dusuri bil ujuri. Wannan kuma babu yadda za a yi da kai, wata falala ce Allah ya ma da kuma talaka ba zai same ta ba. An gane da kyau ko? Saboda haka muna da wata matsala ɗaya, shine mafi yawa mun fahimci godewa Allah kawai da baki ake. Ba haka ba ne. Shine waccan aya da Allah ya ce wa qalilun min ibadiyash shukur, sai ya ce i'malu i'malu ala Dawud, sai ya ce shukuran. Kaga sai da ya ce i'malu inji malamai, sai da ya ce ku yi aiki, aikin nan shi yake nuna shukuran kun gode mun. Kaga ta ma zabin da muke da tunani baki da baki za mu gode wa Allah a aikace. An gane duk ibadun da na aiki ne kaza ka yi su godiya ce ga Allah. Ibadu an ce ka yi su na aiki kai, an gane, ciyar da bayan Allah, kyautata halaye kyawawa. Ina fatan an gane ko? Ba kawai kullum ka ce ayan nabi ga Allah ba. An gane baka da haƙuri, an gane baka da kirki, baka da tausayin zuciya, baka da alheri, ina ba ga tsananin rowa, ga menene, wannan duk munanan dabi'o'i ne. Allah ana ganewa. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya gafarta mana, Allah ka jimci lamarin mu. Allah muna roƙonka dan falalarka dan jin kanka Allah, innaka majidun karimun, innaka majidun karimun, Allahumma anta majidun karimun, Allahumma anta majidun karimun. Allah ka sauka mana da alkhairatu, Allah ka sauka mana da muna mai albarka. Allah muna cikin kunci na tsadar abubuwan rayuwa, Allah ka yaye mana tsadar abubuwan rayuwa, Allah ka yaye mana tsadar abubuwan rayuwa, Allah ka yaye mana tsadar abubuwan rayuwa. Allah ka sauka mana da alkhairi, Allah ka ba mu shugabanni na gari, Allah ka ba mu shugabanni na gari, Allah ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu da malamanmu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Yanzu misali jiya.